بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 5 ga watan Ramadan, 1445 hijiriya, 15 ga watan 3, 2024, a wannan anguwa ta Riyal, kuma a masallacin Juma'a na Riyal wanda ake cewa masallacin Galdima, bisa kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan wanda ya assasa ta, a Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan sauran maluman sunna da iyayenmu da kanne da yayu da suka gabace mu. Allah ya sa sun huta, mu kuma Allah ya ba mu guzurintar da su mai kyau. Allah ya taimaki shugabanmu na ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da dukkan malaman da suke taimaka masa a dukkan matakai. Allah ya ɗora su akan daidai, da mu da su Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Muna cikin wannan sura, Suratul Hijr. Mun ajiye kan aya ta 18, za mu ɗora zuwa yadda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
To, in mun lura, bayan Allah ya gama yin magana akan abin da ya shafi matsala ta sama, saboda walaqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin, an yi maganan wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Wannan duk hukunce hukunce ne da ya shafi sama. To sai Allah yanzu kuma zai kawo mana hukunci kuma da ya shafi ƙasa, dan ka gane Alkur'ani yana bin komi daki daki, filla filla, ta inda za a gane kuma cikin nizami. To Allah ya ce wal arda madadnaha, ƙasa kuma na shimfiɗa ta, wa alqaina fiha rawasiya. Allah ya ce na jefa a cikin ƙasa manya-manyan duwatsu, wa ambatna fiha, na tsirar daga cikin wannan ƙasa ɗin, min kulli shay'in, daga dukkan komai, mawzun, wanda ake gwada shi a sikeli a auna, ko shay'in mawzun, wasu ce abu sananne wanda yake da lissafi, ba dai abin da ba faɗa ba, amma in ka ɗauka shay'in mawzun, abin da ake aunawa a gwada wajen a yi kasuwa ko a sayar ko a yi amfani da shi. To wannan hukuncin da aka kawo na batun ƙasa, saboda yanzu shi ɗan adam yana rayuwa akan ƙasa ne, ɗan adam ya fi fahimtar abin da ake magana akan ƙasa, saboda ƙasar kana takawa, kana yin gida a cikinta, kana yin gona, kana yin tafiye-tafiye. Balma ita kan ƙasa, min haka laknakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. To wannan ya nuna ɗan adam yana da sanayya da ƙasa sosai. To da Allah ya ce wal arda madadnaha, ƙasa na shimfiɗa ta. Idan an ce madadina shine na shimfiɗa abu. Wata ayan take fassarawa wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Allah ya ce na shimfiɗa ƙasa. Kai ne yana nuna mana wannan ƙasar a shimfiɗe take kenan. Wa ilal ardi kayfa sutihat. Allah ya ce ba kwa kallon ƙasa yaya Allah ya shimfiɗa ƙasa. Kenan waɗannan ayoyin suna nuna mana ƙasa tana me? Ƙasa tana shimfiɗe ne. To amma kun ga yanzu a ilmance an gano cewa ƙasa, ma'ana duniya kenan, a mulmule take kamar sifan ƙwallo, yadda kaga wannan rawun ɗin wutan nan, ma yadda ƙwallo take ko ƙwai kenan, haka duniya take. Amma nan Allah ya ce wal arda madadnaha wa huwa alladhi madda al arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. Allah ya ce shine ya shimfiɗa ƙasa, da waccan ayan wal arda farashnaha Wa ilal ardi kayfa sutihat, duk wanda yana nuna ƙasa tana shimfiɗe ne. To wannan abin da kuma masana suka gano cewa ƙasa tana kamar siffan ƙwallo ne, malamai masana a cikin addini su ma muhaqqiqun suna ga tabbas wannan maganan haka take. Ya kace to maganan nan zai ci karo ne kenan da cewa ƙasa Allah ya shimfiɗa ta yanzu, kuma can kuma yanzu an ce mana ƙasa a satin a daidan rawun irin take kaman ƙwallo. Sai aka ce a'a, babu karo a juna, domin kasancewan duniya tana siffan ƙwallo, Ƙur'ani ya tabbatar da wannan. Na farko malamai suna ganin hujja ne cewa wal arda ba'da zalika dahaha, mana bayan haka Allah ya ce mun mulmula ƙasa. In aka ce abu an mulmula shi, kamar siffan lemo ko kwai yake ko kuma kamar ƙwallo. Sannan a waccan ayan Allah ya ce yukawwiru laila ala nahar. An ce kauru shine raɗin rawani, kaga rawani haka kake zagayawa da shi kana kamna. Sai Allah ya ce yukawwiru laila ala nahar wa yukawwiru nahara ala layl. Kenan ya nuna duniyan tana siffa haka ne. To ya za a yi da waɗannan ayoyi? Waɗannan sun ce an shimfiɗa, waɗannan kuma sun ce ana zagaye. Sai malamai suka ce yanzu idan ka ɗauki wannan abun, mun kalli wannan wutan, za mu ganta tana rawun ne, inda za ganta kamar yadda ƙwallo yake haka take. Idan yanzu da za a samu kiyashi, idan kiyashi aka ɗora shi a santan nan, to shi yana daidai da kamar an ɗora shi akan shimfiɗi ne. Ina fata kun gane. To yanzu duk yanda kake ga ƙasa, duk yanda ƙasa take mulmule, saboda ƙanƙantar mu yanzu duk inda muke za ka ga kamar akan shimfiɗi muke. Ka je ka ɗauki map ka duba, ka duba layin Asia da layin Afirka da layin waye, wannan gefen za ka ga a karkace yake, amma in kuka dawo kuna ƙasan kuma za ka ga a shimfiɗe yake. Na fata kun gane. Ma'ana ka ɗauki map ka gani wanda yake hoton ƙwallon nan, za ka ga waɗannan sashin suna can, wasu suna ɗan gangare, wasu suna kaza. Yanzu ko a ƙasashen duniya akwai wanda za ka ga suna gangare sosai ta ɓangaren kudancin duniya. Za ka ga suna iya, akwai ƙasashen da suna iya yin wata 6 ba a ganin rana. Idan azumi ya zo a haka za su yi azumi, su yi suhur da daddare, su yi buɗe baki da daddare, su yi sallan azahar da daddare, magariba da daddare, isha da daddare, asubahi da daddare, tarawihi da daddare, buɗe baki da daddare, komi da daddare za a yi. Ka gane, aje idi da daddare. To yawanci waɗanda kuma suke can arewacin duniya yayi ƙasa sosai, su kuma wani akan iya su ma wancan wani lokacin kuma sai a yi wata 6 rana ce zalla ba dare. Ka yi buɗe baki, ka yi sahur da rana, ka yi azahar da rana, la'asar da rana, magariba da rana, isha da rana, ka yi tarawihi da rana, ka sake yin sahur kuma da rana, kuma bayan ka yi buɗe baki da rana, kuma ka je idi da rana, ka dawo duk da rana. Ina ba ta ka gane. To amma yanzu mu nan da muna samu hudowar rana da faɗuwanta rahama ne. Wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahar. Rahama ce ya zama rana tana hudowa ta faɗi. Mu kun ga muna yin azumi baya wuce awa 14 yanzu. Yawanci azumin mu akwai masu yin awa 20, akwai me, amma irin Uganda shekaru ya fi 30 ko makamancin abu, kullum su baya wuce awa 12, saboda kusan suna kaman wani yanki ne na tsakiyar duniya haka. Isa ba sa wuce awa 12, wannan awa 12, wannan awa 12. To kenan in ka dubi wannan abun zaka ga faɗin duniyan ne yasa duk da tana siffan ƙwallo amma kai zaka ganta a shimfiɗe. To sai Allah ya gaya maka abin da hankalinka zai gama, sai aka gaya maka wancan kuma a ilmance. Na fata kun gane. Ai yanzu sai da na maka misali ka gane ne. Yanzu kiyashi saboda shi ƙarami ne, yanzu kaman kai wannan rawun ne a wurinka, amma kiyashi in ya hau nan sai ya dan zazzaga, kaga ai da ba dan wajen shimfiɗaɗɗe ba ne da bai sai ya zaga ba, amma shi a wurinsa shimfiɗaɗɗe ne. Ina fata mun gane. Kai ko mu a nan ɗin nan yanzu a ce kaman girman masallacin nan da haraban nan dukansa har zuwa gidan nan duk a ce an yi shi siffan ƙwallo, to a mazanninka na mutum za ka iya hawa da sallayanka ka zauna, ya zama wajen shimfiɗi kenan, duk da cewa a mulmule yake saboda ƙanƙantanka, saboda girman shi. Ina fata mun gane. To shi sa Allah ya ce wa huwa alladhi wal arda madadnaha. Allah ya ce ƙasa na shimfiɗa ta, amma duniya ɗin tana siffan ƙwallo ne, haka Allah ya halicci duniya.
Da Allah ya yi wannan, wa alqaina fiha rawasiya, sai Allah ya ce sai na jefa a cikin ta duwatsu. Amma wata ayan ta ce waja'alna fiha rawasiya, na sanya duwatsu a kayi, bai ce wa alqaina fiha rawasiya ba. A hadisi ya tabbata cewa lokacin da Allah ya halicci duniya tana motsi, to shine sai Allah ya halicci duwatsu, sai ya sanya a kan wannan ƙasa, sai suka zama turaku. Alam na ji alil arda mihada wal jibala autada. Ƙasa ta zama abin shimfiɗi, amma duwatsu sun zama tirkyau, watan turaku. Masana ilimi suka ce duk dutsen da ka gan shi, to kashi huɗu, kashi uku yana ƙasa ne, ɗaya ne yake fitowa waje. Tamkar yadda ake ɗaure noti a jikin taya, a ɗaure a ɗaure, in ka lura kusan kashi uku yana ciki, abin da ke wajen shine ɗan kaɗan. Kuma kasancewansa a ciki da yawa shi yake sa abin da aka sa ɗin ya riƙe shi, domin in sama sama ne ba zai riƙe taya ba, amma sai ya zama mafi rinjayen yana ciki. To haka ƙasa take. Lokacin da Allah ya sanya wannan duwatsu ɗaya bisa uku bisa huɗu suna can cikin ƙasa, sai suka riƙe ƙasar, sai ta daina motsi. An gane? To akwai waɗanda suke gardama cewa har yanzu duniyan ne take juyawa, ƙasa tana motsi. Amma mu misa ga nassin wancan hadisi mun yadda cewa ƙasa ba ta motsi. Amma su sun ce duniya tana tsaye, ƙasar ce take, wato duniyar ne take jujjuyawa, ta yasa juyawa take. Amma mu bai yadda tana juyawa. Sun ce rana tana tsaye wuri guda, amma duniya ne take jujjuyawa. Har wasu ma waɗanda cikin malaman addini suka goyi bayan su da hujja mara ƙarfi. Me hujjan da suka bayar? Shine wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Kana ganin duwatsu, Allah ya ce kana zaton su suna sandare a wuri guda, amma Allah ya ce wahiya tamurru marra sahab, suna motsawa, suna tafiya kaɗan kaɗan irin tafiyan giragizai. Kaga sai ka lura zaka gane hadiri sosai, ba irin kasun su da yake tafiya ba, zaka fahimci tafiyan shi. To sai Amerikawa da wasu ƙasashe suka ce sun gano ƙasa, duwatsun nan da ƙasa sukan ɗan yi tafiya na wasu kilomitas a wani lokaci. Sai aka ce wannan ba dalili ba ne. Shi ƙur'ani kullum in kana fassara shi ana duba karina. Dole ka duba ayan baya, ka duba ayan gaba. Kafin a ce wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab, dole mu duba ayan baya me aka faɗa. Allah yayi magana ne akan me? Akan tashin alkiyama, ko ba haka ba? To tunda aka yi wa nufika fi suri fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atawhu dakirin. To idan ya zama haka ne, sai aka ce wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Ashe tafiyan da duwatsun za su yi na filin alkiyama ne, ba nan duniya ba ne. Mun gane? Saboda Allah yayi magana wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Sannan yayi magana ya ce wa takunul jibalu kal ihn, duwatsu za su zama kaman auduga wanda babu wannan ɗan, suna tafiya a hankali, zaka ga iska na ja. Ashe yayi daidai da wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Kaga wannan ba dalili ba ne, ya nuna mana kenan yanzu ƙasa an yi lokacin da ƙasa tana motsi, amma yanzu ba ta motsi. To abu na biyu da za mu koya kuma a nan, wa alqaina fiha rawasiya, can waja'alna fiha rawasiya, na jefa akan ta duwatsu, can kuma ya ce na sanya duwatsu. To sai malamai suka ce waja'alna fiha shine an sanya a cikin ta mafi rinjayen dutsen, na uku bisa huɗu yana ciki. Wa alqaina shine ɗaya bisa ukun da ke sama, shi kuma wa alqatin da gashi nan ana ganin sa a fili. Ina fata kun fahimta. Shine can waja'alna, nan kuma fiha, wannan kuma wa alqaina. To za ku ji Qur'ani na canza sunaye. Qur'ani ya kira jabalu bai wuce guda shida ba a cikin Alkur'ani, amma ya kira jibalu sau 33. Sannan ya kira rawasiya, ya kira tur, ya kira alamu al'alam. Wayannan su ne sunan duwatsu. Ya aka yi dinga canja musu suna? Idan ka ga ƙur'ani ya kira maka aljibal, to mafi rinjaye ana magana ne akan dutse da yake Haka cikin sahara. Ma'ana ko ba cikin sahara ba, in dai ba a kusa da kogi yake ba, shine jibal, shine jabalu kenan. Amma idan Qur'ani ya ce rawasiya, su ne manya-manyan duwatsu waɗanda suke kusa da ruwa. An gane? Amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala madha?
خلالها.
Wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala Wa ja'ala bainal bahraini hajiza, a ilahum ma Allah.
لها رواسي.
Kaga kusa da ruwa ne. Sannan duk inda kaga dutsi babba, gwargwadon girmansa gwargwadon yadda ruwan wajen yake yin daɗi. Yasa nan ayan da Allah ya yi maganan dutsen sai ya kawo ruwa. Amman ja'ala al-arda qararan, Allah ya ce wa ya sanya ƙasa ta zama bata motsi? Kun ga ƙasa bata motsi kenan. Sai ya ce wa ja'ala khilalaha anhara, sai ya sanya ƙoramai a tsakaninta. Sai Allah ya ce sai ya sanya duwatsu, sai kuma ya sanya koguna. Yana nuna mana girman dutse, girman daɗin ruwa. Yasa Allah ya ce waja'ala fiha
وجعل فيها رواسي.
Waja'ala fiha rawasiya shamikat. Allah ya ce na sanya a ƙasa manya-manyan duwatsu. Sai Allah ya ce wa asqainakum ma'an furata, sai na shayar da ku ruwa mai daɗin gaske. Wannan yasa ruwan daɗin ko bai da daɗi, ba ga dutsen Bima a wurin ba. Wannan yasa kusan duk irin da wuraren da zaka ga an yi dam, sai kaga an yi shi kusa da manya-manyan duwatsu, sai kaga kuma ruwan yana da daɗin sha, an tace shi yayi daɗi. Kaga Qur'ani, Allah yayi gaskiya. Amma idan ka ji an ce Tur, dutsi ne, shine dutsen Turi Saina. To abun mamaki shine duk wajen da Allah ya kira dutsen Turu Saina, to yana magana da Annabi Musa ne mafi rinjaye. An gane ko? Wa rafa'ana fawqakum at-tura bi mithaqihim, waye waye ya dinga faɗa. Amma a wuri guda da Allah ya canje, ya tayi sai ya canza, sai ya canza, sai ya ce wa idna taqanal jabala fawqahum. Anan ne kawai a kisan Annabi Musa sai aka ba a kira Tur ba, sai aka kira jabal. Me yasa aka kira jabal? Idan aka kira Tur ana nuna wata ni'ima ne ko za a yi wani gargaɗi. Wa nadainahu min janibi turil ayman wa qarrabnahu najiya. Allah ya ce mun gana da Annabi Musa min janibi Tur, kaga a gefen me? Dutsen Turu Saina. To zaka ji duk Qur'ani yana ta kiran Tur, Tur, Tur. Amma da ya zo wajen da ake so a yi gargaɗi wa mutane sai ya ce wa izna taqanal jabala fawqahum, bai ce wa izna taqana tura fawqahum ba. Me yasa? Saboda ana so a nuna maka shi abin da ake cewa a Tur shine wanda in Annabi Musa ya gan shi ya san wannan dutsen ne, yana ganin daga farkon dutsen iyayen da bai nitse ba har zuwa samansa. Amma can tunda Allah ya ciro dutsen an ga girmansa fiye da yanda yake lokacin wani abu na ƙasa, na ƙasan ya fi yawa, kaga dutsen ya fi girma kenan. Sai Allah ya ce wa izna taqanal jabala, sai Allah ya kira shi da jabalu saboda an ciro shi daga can ƙasan, daga jijiyar har sama aka ɗauko shi aka yawo da shi a cikin gari, sai aka canja masa suna daga Tur zuwa jabal, kuma shi kaɗai ne. Na fata kun gane. Amma idan ka ji an ce al'alam, ba Allah ya kira dutse al'alam ba? Wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam. Na daga cikin ayoyin Allah jiragen ruwa ga sunan kal a'lam, kamar manyan duwatsu. To nan kuma in ka ji an ce a'lam shine dutse shi kadai wanda ba wasu duwatsu kusa da shi, wanda ana yin kwatance da shi. Idan jirgin ruwa ya zo aka hanya ce ga shi can, in ka dubi ruwa sai ya gan shi shi kadai ne tudu shi kadai. To sai Allah ya yi magana da irin wannan, ya ce wa min ayatihil jawari fil bahri. Yanda kake ganin wani dutse shi kadai ayi kwatance da shi a sahara, in kun je za ku ga dutse to ta gabar ko ta yamma shi kadai, ba dutse ta can, ba dutse ta can, baka hangen dutse, shine ake ce masa alamu. To shi ma wannan jirgin ruwa in ya zo haka, kamar yadda ake kwatanta da wani sai a ce gashi can. Yasa ya ce wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam, bai ce kal jibal ba, bai ce kaza ba, ya kawo da wannan siyaki. Ina fata kun gane. To wani zai ce me yasa da aka zo kisan Annabi Nuhu da aka ce wahiya tajri bihim fi mawjin kal jibal, ba ce kal a'lam ba? Me yasa? Saboda nan kuma an halakar da duniya gaba ɗaya ta zama kamar sahara.
Kun gane ko? Ba wani gida da ya rage, ba bishiya, ba komai, ta zama kamar sahara. To daman ta zama kamar normal dutse da yake cikin sahara kenan. Na fatan kun fahimta. To shine Allah yake magana anan, wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya. Allah yace na jefa manya manyan duwatsu, Allah ya halicce su ya sanya su. Kuma an ce musu rawasi ne, zaka ce ras'us safina, ma'ana wannan igiya da ake kama jirgi a ɗaure ya hana shi tafiya, sai a ce ras'us safina. Me yasa wannan yake nuna maka su suna ƙara danna ƙasa, sai aka ce musu rawasiya? Shi yasa aka ce su shamikat ne manya. Wannan yasa lokacin da Annabi Nuhu yake tafiya, sai aka ce bismillahi majriha, sai aka ce wa mursaha. Kaga rawasiya kenan. Bismillahi lokacin tafiya, in za ta tsaya cak ba ta motsi, nan ma mursaha. Kun gane ko? Shi yasa rawasiya. Sai Allah ya ce wa ambatna fiha, sai na tsirar a cikin wannan ƙasa, in ji wasu malamai. Wasu suka ce a'a, wa ambatna fiha, sai na tsirar a cikin wannan duwatsu. Domin idan zamiri ya zo, ya'udu ilal akrab ko ya'udu ilal mazkur awwalan. Kenan yanzu in mun ce wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya, to abinda za mu gani shine wa ambatna fiha, abinda yafi kusa da fiha ɗin nan shine rawasiya. Domin al'arda an ambace ta tun ɗazu, amma rawasiya babu wata magana da aka sai aka ce wa ambatna fiha. To waɗanda suka ɗauka cewa wa ambatna fiha akan damirin nan yana komawa kan al'arda ne, kenan shine Allah ya tsirar da tsirrai da tun muke shukawa a bayan ƙasa. A fara'aitun ma taharusun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Wannan kenan Allah ya tsirar da waɗannan abubuwa, kamar lokacin da Allah ya halicci sama, yace zaki ruwa, zaki riƙe taurari da gajimare da waye da waye. Yace wa ƙasa, ke kuma zaki tsiro da tsirrai, zaki riƙe tekuna. Itiya tau'an aukarha, ko kuna so ko ba kwa so dole ku zo. Qalata ataina ta'iin, suka ce ya Allah, mun yi muna maka da'a ba tare da ki ba. Kaga kenan ya nuna kenan wa ambatna fiha akan waɗanda suka ɗauka cewa wannan damirin yana komawa kan al'arda. Amma waɗanda suka bi su kuma a ka'idar Larabci cewa al-damiru ya'udu ila al-aqrab ko ya'udu ila al-mazkur, sai suka ce a'a, wa ambatna fiha ai muka tsirar a ƙarƙashin duwatsu. Sai aka ce to me aka tsira a ƙarƙashin duwatsu? Sai masana masu ilimi da bincike suka ce duk dutsen da ka gani to akwai abubuwa da yawa a ƙarƙashinsa, sai dai alima human alima huwa jahila human jahila. Duk dutse in ka gani akwai wasu ma'adanai, akwai wasu abubuwa da Allah ya dasa a wajen. An gane ku?
Suna Allah alladhi atqana kulli shay.
To sai suka ƙara kafa hujja, suka ce ai ƙarshen ayan zai ƙara tabbatar da maganarsu cewa ba ana nufin ƙasa bane jumlatan. Wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzu. Idan kun duba tafsirai da yawa suna cewa daga dukkan min kulli shay'in, daga dukkan komai mawzun da ake gwadawa a auna. Fetur ne da ake sai da shi ganga ganga, zinariya ne da ake aunawa, ma'adani ne, waye. Ai in kun lura da ma'adani da zinariya da gibson da waye duk ana auna shi sikeli sikeli, kaga mawzun kenan. Sai suka ce to shine abin da ake nufi. Ma'ana Allah ya nuna wa mutane ni'imomi, ashe wuri da dutse ma ni'ima ne. Wannan yasa abun mamaki da Allah ya yi ƙasar Saudiya, idan ka je Makka ko Madina sai ka ga duwatsu manya-manya, amma kuma ba wurin shuke-shuke. In aka ce ka toni rijiya a Makka, aiki fa ya same ka. Amma kunan akwai bohol, akwai rijiya, akwai waye, akwai waye, amma wataran sai ka nemi ruwa sai ka kana alola da fiya wata. To amma can rijiya ka neme ta ka rasa, wajen da zaka toni ruwan ma ka rasa, waye babu, bohol ba zai yiwu ba, amma komin barnar ruwanka ruwa sai ya ƙure ka. Ba wanda ya isa ya je Maka ko Madina wai wallahi ban ɗakin nan ba ruwa ne, sai dai kai ne baka na, amma ruwa kan akwai shi. Waye wannan? Allah ne ya ga dama yayi wannan. Kuma ku yanzu nan mangoro sai ka jefar da shi a jeji, in yara ba su takura masa ba sai ya zama bishiya.
Amma su bishiya guda ɗaya ta dibino kafin ta yi, in ka ga maƙudan kuɗin da ake kashe mata, sai an jawo mata famfo nata na musamman a gabanta, kuma ba sa bata mutu. Ka duba fa. Amma kuma sai Allah ya ba su fetur. Ina duniya shi take gadara da shi, to sai aka ba su fetur. Duk wani mai tsiya a duniya na inda kuɗi yake magana, to fetur ne. Za ka ce su ne namba na ɗaya a duniya. Ga imani ga kuɗi. To ya za a yi da su? To yanzu da duniya ta fara yi wa fetur barazana, aka fara sololi, motoci ma masu caji, masu yanzu ba Maiduguri ba ga motoci masu caji ba. Awa ɗaya an ce batirin zai cika, kuma za ta yi tafiyan kilomita 300 ya kai da 60. Don ka samu wannan yawon cikin gari, ina za ka ja kilomita 360? Kuma batirin ba zai wuce awa ba za ka cika shi. In ka zo kan ka kwanta ka jona da sahi ba shi kenan ka isa kaiwa. Yanzu ma shina ba gashi nan yan kekuna ana ta yawo da su ba, masu fetur ba aiki zai same su nan gaba ba. Sannan fetur ɗin da ake gadara da shi yanzu ana sake samun su a ko'ina a duniya. Dama in abu bai da yawa ya fi tsada, idan yayi yawa zai zama bai da daraja sosai, kowa ma na da shi. Yanzu Libya akwai, Chadi sun samu, Nijar sun samu, Najeriya sun samu, a kudanci to arewa ma in ko'ina aka samu ba dole sai sauƙi ba. To Saudiya da ta hangi wannan, yanzu tana kyankyara birni da duk duniya ba birni sama da shi. Kuma ana sa tsammanin la'alla nan da shekara ta 2030 a iya gama shi. Idan aka gama shi, kusan duk wani abin da ke motsawa na'ura ne. Duk wani abin da ke motsawa na'ura ne. Duk duniya ba wani birnin da zai kai wannan birnin. A gane ko? Tunda to bari su ɗauki kuɗin fetur ɗin su gina, in ta juya kan wannan ma kafin a juyo a hankalta sun dawo na su tsallake sun yi gaba. Haka ake yi. An gane ko? To kaga duk waɗannan shay'un mene mawzun, abu ne wanda ake kaza a yi kaza ana lissafa shi yana abin nan. Amma wasu malamai suka ce abin da yafi sai a hada jumlatan gaba ɗaya, tun da ƙasa ma tana tsirarwa, su ma waɗannan abubuwan ana samun su a cikin ƙasa. Kawai sai ka ɗauka wal arda faraj wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay'in. Tunda an ce min kulli shay'in, abin da ya shafi ƙarƙashin duwatsu da abin da ya shafi ƙarƙashin ƙasa, su ma abin da ya shafi kayan abin din. Yanzu in ka je shagon nan ba kwano za a ɗauko auna ma, shi ma shay'un mawzun. In buhu ne aka auna, shay'un mawzun. Ko ba haka ba ne? Kenan duk abin da muke a ƙasa shay'un mawzun, abin da ake samu daga ma'adanai duka shay'un mawzun. Kaga duka abu ya zama iri ɗaya kenan. Allah ya samu gane. Na'am.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Waja'alna lakum fiha ma'aisha. Allah ya ce na sanya muku a cikin ƙasa ma'aisha, bin rayuwa. Wa mallastum lahu biraziqin, da ma abin da ku ba ku kuke bashi arziki ba. Ma'ana an Allah ya sanya duniyan nan wajen neman abinci, wajen rayuwa ko? Walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish. Allah ya ce na zaunar da ku a ban kasa, na sanya muku abin rayuwa a bayan kasa. Waja'alna nahara ma'asha. Allah ya ce na sanya yini wajen neman abinci. Ba kowa yanzu mai mashin ya yi can wanda ya buge buge ba, amma dare fa ba kowa sai ya kwanta yana hutawa ba. To wannan wajen neman abinci Allah ya sanya mana a nan duniya, amma ba neman abincin zalla aka kawo daman mu yi ba. Waja'alna lakum fiha ma'aisha wa man lastum lahu biraziqin. Kuma Allah ya ce na yi halitta na sanya. Wasu malamai suka ce wa man lastum lahu biraziqin, da waɗanda ku ba ku kuke da arzikinsu ba. Dukka kuwa ma ba kuke da arzikinsa ba, amma akwai wanda Allah zai tambaye ku akan arzikin shi. Ai Allah ya gaya mana nahnu narzuquhum wa iyyakum, ko nahnu narzuqukum wa iyyahum. Da ku da yayan mu muke ba ku arziki, amma kuma arzikin ƴaƴanka in ka hana su abinci sai Allah ya kama ka, duk da shi yake baka. Amma wa mallastum lahu biraziqin, sai aka ce misalin dabbobin jeji da tsuntsayen da suke jeji. Idan akuyar gida ne zaka sai, ai zaka yi sayo harawa, kaga ka bata wani abu kenan, ka bata ruwa, ka yi kaza. In kaza ne, in baru ne, in waye ne. Amma yanzu kura tana daji, kai kake kai mata abin da take ci? Wa mallastum lahu biraziki. Jakin jeji kai kake bashi?
Tsuntsun da yake jeji kai kake bashi. Kaga in akwai mutane da sauransu waɗanda kuke basu a gida, har Allah ya baku kuna iya cewa wani abu, to wa mallastum lahu biraziki. Akwai wayanda kuma ba ku da sisin komi a cikin arzikinsu, sai su fita su je su nema. Ga tsuntsaye na, tsuntsu ya kwana da yunwa, ya tashi da safe yana jin yunwa, amma da yamma ya dawo ya ƙoshi dam, saboda tsabar dogaro wa Allah. Da mutum ma ya dogara ga Allah irin yadda tsuntsu ya dogara ga Allah, da kowa yanzu ba mai kuka da abinci. Amma yanzu aka fara kuka, mai kuɗi sai ya fi ka kuka. Kaga matsala ta faru kenan. Mutum yana da buhu yana kuka, ya kwano 5 yana kuka, wanda bai da kwano ɗaya ma yana kuka. To waye zai shiru? Wa zai rarrashi wani kenan? In an je kasuwar ƙauye, wani ya yi kwantofa, ya ga wani tun da ya zo hamma yake, ba a yi da ya ciniki ba, shi kuma yana ciniki, sai ya katse, zai ce, "Wane, yau fa kai zaka mana damu." Kuma ya san bai ko sisi ba fa, dan ya katse ƙarshe ya tambaye shi. Kaga in mutum ya samu sai ya gode wa Allah. Innal insana khuliqa halu'a. Ma matsalan dan adam ne, idza massahu sharru jazu'a. In sharri ne kowa sai ya samu labari, ka wallahi wani ai jiya wallahi 100,000 na faɗi, wallahi 100,000, wallahi malam albashi na sai da aka cire mun 10,000. Wannan ba kuwa yana jin labari ba? Palliative ba. Innal insana khuliqa halu'a. Eh, an cire masa 10,000, ya yi magana da aka da ya ji giji sai ya shiru. Eh, matan shi ma ba ta sani ba. Idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. In alheri ya same shi ko sai kaman ba shi ba.
Da aka ba shi kuɗi mai yawa zakka, ya shiga gidansa ne ko ya ƙirga, sai shiga ban ɗaki kamar zai gashi.
Kaji fa, wani ma zakka mai yawa aka bashi, ya shiga a wajen matarsa ne fa, ma sai da ya shiga ban ɗaki ya irga. To in lokaci sai ka ga mana insha Allah. Yayi ma? To jama'a, an ce saboda zafi za a tsaya haka, kuma gaskiya ya kamata a tsayan ko? To muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah Ubangiji ya yafe mana. In Allah da za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe kuma normal kamar yadda muka saba ƙarfe 4 za mu zo mu ci gaba. Allah maɗaukacin sarki ya taimake mu.